Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Yakubu Ahmed, wanda kuka fi sani da Yak Zero. Ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Tsarabar Fim. Tare da ni akwai
Firdausu Muhammad, wadda aka fi sani da Fidi Bauchi.
Da kuma
Khadija Bauchi.
To alhamdulillah, ina muku maraba da shigowa wannan shiri namu na Tsarabar Fim.
Godiya muke.
Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri namu na Tsarabar Fim kan fina-finai. Za mu ci gaba da tattaunawa a cikin fim ɗinmu mai suna Jamilu Jidda, wanda Mai Shadda shine producer, Ali Gumzak kuma shine director. A Malama Fidi, zan fara da ke.
To.
Fim ɗin Jamilun Jidda yana ɗaya daga cikin fina-finai wanda suke jan hankali.
Sosai.
Yawwa. Kuma ke ma babbar jaruma ne a jihar Bauchi, kuma kina cikin masana'antar nan tsamo-tsamo.
Sosai.
A wani irin abu kika koya, ko kuma in ce wani darasi kika koya daga cikin fim ɗin Jamilun Jidda?
Gaskiya ba ni kaɗai ba, duk wata mace in dai har ta kalli wannan fim ɗin, akwai darussa da yawa da ya kamata ki koya don ya amfanar da ke. Kamar yanzu dai ni zan iya ce maka Jamilun Jidda totally kishi, kuma ka san mata akwai kishi.
Kumallon mata.
To, a kishi haka ne, amma kuma ya zama na cewa kishin ka yi shi na hankali, kuma ka yi kishin yadda ake so. Kaga kamar yanzu ni a ni karan kaina, ni ba zan iya yin kishi akan wani in sadaukar da rayuwata ba.
Kuma na ganki a fiska haka zan ga kamar za ki kishi da ya wuce na Jidda.
To ni totally ma na fi son kaina akan saurayi ko akan wani. Gaskiya ni ko miji ma ba zan so shi fiye da kaina ba.
Haka ne.
Balle in cutar da kaina. To ni a wannan fim na Jamilun Jidda, abin da na koyi darasi a kai shine zunzurutun madaran kishin dai. Shine. Don kaga kishi shi yake lahani da illa wa kowa, tunda ita ma har ya kusa ya kai ta ga halaka. Bayan ma a ƙarshe tana ganin so ne ba zai iya sake ta ba, shi kuma namiji ba a masa haka. Shi namiji in dai ya hango wata dama can, in ma an yi rubutu ya ce ke kaɗai ne, to wallahi wallahi ƙarya yake yi. Daɗin baki ne yauwa. Yana hango wata komai zai canza lissafi.
Eh, Malama Fidi dai kamar tana so ta sako kanmu, bari in dakata da ke. Malama Khadija, a wasu darasa kika koya daga cikin fim ɗin Jamilu Jidda? Ko ke ma kina bayan 'yar uwar taki ne?
A gaskiya mun raba hanya.
Yawwa, na fi so dama a samu rabuwar hanya.
Dalili a nan shine gaskiya fim ɗin yana da tarin darussa da dama. Abubuwa biyu ne suka fi burge ni a cikin fim ɗin Jamilun Jidda. Abu na farko, malam. Wato malam yana faɗakar da mata masu kishi irin halin Jidda. Da kuma mata da suka ɗauki aure wani abu ko namiji suka ɗauke shi wani abu daban. Shi fa auren nan Allah ne ya ce ku yi daga ɗaya har guda huɗu, amma in za ku yi adalci. To abin da ke ɗaure min kai a cikin fim ɗin Jamilun Jidda, ita fa ba ma auren ne damuwarta ba, duk da ya sake ta, a'a, ba ta so ya aura, ita kaɗai zai rayu da ita har ta koma ga Allah.
Shi ne dai.
To amma wannan ba ki gani so ne? San shi take.
Eh, so kala-kala ne.
An ce Eh, wai kun na ji kuna ce wai abin da ake so shi ake kishi.
Nata gaskiya har da yarinta da kuma ƙarancin ilimin addini. Abin da ya saka tun farko na ce maka malam ya fi burge ni a ciki. Wato tarbiyyan gidan malam. Da wanda yake ba 'ya'yan shi da ma wanda ba nashi ba, shine ya kamata gaba ɗaya al'ummar musulmi su kasance a haka. Shi kuma gidan baban Jidda.
Gida ne na Turawa.
Wannan wa yake da suna? Ali Nuhu kenan ba? Gaskiya darussa ne shi ma mai tarin yawa. Because tarbiyyar da ya ba yaran shi, duk abin da suke ba laifinsu ba ne.
Sosai.
Laifin shi ne. Ba a ce ilimin boko laifi ba ne, amma ko yaya ka koyar da ɗanka ilimin addini, musamman ya mace da za ta je gidan wani. To a nan ya samu matsala. Kuma boko ya riga ya shige shi sosai. Wannan fa ana nuna wa mutane cewa ko da za ku ba 'ya'yanku ilimin boko, to ku tabbatar da ilimin addini ya shige su, musamman mu 'ya'ya mata. Mu 'ya'ya mata hankalinmu bai kai na namiji ba, muna da ƙarancin hankali. So abin da muka koya a kai yanzu, Jidda a kai ta rayu akan abin da ubanta ya tarbiyyar da ya bata.
Sosai.
Duk da cewa malam da ɗan shi suna iya ƙoƙarin su, amma ita fa wannan abin ta gina akan shi, ta rayu da shi, ya zama kamar jinin jikinta.
Sosai.
Sannan a inda na ga hoton Jidda, A gaskiya Malam Yaks, duk sanda nake wa namiji ba zan iya shan guba in kashe kaina ba.
Gaskiya. An zo gurin.
Kuma shan guban ma bayan ya sake ta.
Kai.
Amma kuma a tarihin Khadija fa na ji su ma akwai ƙarfin kishi.
Wallahi.
Ba za ki iya jarabtawa ba.
A banda kisa kai, banda kashe kai. Ina da kishi Yaks, amma gaskiya ba zan iya kashe kaina akan namiji ba.
Yanzu misali, tunda an ce kishi ai so ne yake sa ai kishi. Tunda suna zaune tana gwada kishin tana son sa. Daga ya hango wata yana ƙoƙarin ƙara aure, ta buƙaci ya sake ta. To me yasa bai irin mata a uzuri ko irin a kishi ko irin a so ya danne har sai yayi auren ya ga yanayin zaman bai aiwatar da saki?
Eh to, kin san wani lokaci Malam Bahaushe ya ce kaza takan taka ɗanta
ba don ba ta son shi ba, haka ne.
Idan kika lura, abin da yake ƙoƙarin yi ya fi darajan wannan zaman su da suke.
Gaskiya ne.
Ai wata yake so ya ceto. Ya ciro ta daga wani rayuwa, ya inganta rayuwanta.
Gaskiya ne.
Idan kika duba a addinance irin halayyar da ita ta shiga a baya, idan ba a samu wanda ya ji kanta ya tausaya mata ba, to irin ɗaukan da za ta yi wa addinin Musulunci.
Haka ne.
Mace ne, kuma an ce mace uwar al'umma. Ba a san wani irin zuri'a za ta haifa ba.
Haka ne.
Abin da ta ɗanɗana na zafi da ta ji a cikin Musulunci, duk ɗan da za ta haifa, duk wanda za su yi tarayya, abin da za ta karanta da shi kenan.
Of course.
Ni fa a nawa tunanin kenan.
Haka yake.
Ni a nawa tunanin abin da ya yi wa Jidda ya yi daidai. Saboda abin da yake ƙoƙarin yi ya fi ƙarfi, ya yi daraja, ya fi darajan zaman su a matsayinsa na mata. In kin fahimce ni.
Malam Yaks, ina tare da kai a nan.
Yawa, na gode.
Dalili a nan shine ita ce ta buƙaci haka. Kuma iyayenta suka buƙata. Hasali ma zai yi sakin ne saboda ya samu salama. A ci mishi mutunci, a ci wa ƙannen shi, a ci wa ƴan uwan shi, kai wani lokaci ma har da iyayen shi.
To kin
Saboda dai shi malam akwai ilimin addini, baya biye wa furo.
Ya sha boko.
And
Ya sha boko kan gaskiya.
ita Fatima dama ta sha wahala a rayuwa kuma ta ɗauka dukkan al'ummar musulmi haka suke. Sanadiyyar shigan Jamila rayuwar ta yasa ta gane ba ɗaya bane.
Ba ɗaya bane.
To ni kaina ina tare da Jamila anan, abin da ya daidai ne, kuma ai ba baya son Jidda bane, yana son ta.
To dai in na dai fahimci ku dai a wannan fanni na kishi dai na Jamilu, na Jidda dai, ku dai ba kwa tare da Jidda.
A gaskiya.
Wallahi na
Kishi
Farko tana burge ni gaskiya. Farko abubuwan take
An ce ciwon ya mace ne.
Saboda a ka gane, kin gane yar uwa, saboda rayuwar gidan da suka yi auren abun sha'awa. Ki ga dai da ta bi shi restaurant ta ga matan abokin shi ta fasa mata kai. Wannan ni ma ya burge ni, tun da wannan ba excuse, ita matan me ya kai ta zauna kusa da mijinta. Ta buga mishi kai.
To alhamdulillah. Yanzu a cikin fim ɗin Jamilun Jidda akwai abubuwa da aka yi kama daga irin abubuwa da ya zamo al'ada irin na Malam Bahaushe, akwai abubuwa da aka aro na wanda al'ada irin na Malam Bahaushe.
Of course.
Zan fara da ke Khadija.
Okay.
Wasu abubuwa ne aka yi na al'adar Malam Bahaushe a cikin fim ɗin Jamilun Jidda wanda kika ji ya burge ki kuma al'ada ne na Malam Bahaushe?
Allah dai ina gidan malam. Abubuwan da suka burge ni shine na faɗa muku a farko, kamar yadda malam yake tafiyar da rayuwar gidansa. Shi malam yanzu misali kaga idan furo ya zo gidan shi, idan aka zo gidan shi aka zauna a ƙasa bai yadda, wannan rayuwar Turawa ne, ba tamu bace ba. Shi kuma malam addinin mu ya nuna mana cewa in dai babba na sama kai zaka zama a ƙasa. Wannan shine rayuwar addinin Musulunci kuma shine namu na nan yawwa na Malam Bahaushe na Arewa. So kwata-kwata rayuwar furo rabi da kwata na malam Yawwa.
Furo oga ke.
Yawwa, na arewa ne.
Amma kuma rayuwar gidan malam to shine asalin rayuwar namu na
Na arewa ne. Gaskiya.
Malam Bahaushe
Hausa.
Sosai.
Arewa kuma na Musulmi.
Of course.
Sosai.
To, Malama Fidi.
Na'am.
Na da tambaya gare ki.
To ina ji.
Wasu al'adu ne wanda aka saka a Jamilun Jidda al'adar Malam Bahaushe wanda kika gani kuma kika ji ya burge ki?
Ni kamar yanzu a Jamilun Jidda al'adun da aka sa totally babu gidan da yake faɗakarwa yake jan hankali a al'adun Bahaushe kamar gidan malam.
Ke ma ke.
In ka lura da gidan malam ko yaransa ne a yanzu fa halin da ake ciki da gidan Jidda akwai ɗan saɓani, amma in ya je duk abin da suka faɗa sai ya musu biyayya a kai.
Baya gujewa maganar su ko kaɗan. To wannan abin al'adar Bahaushe shine ta burge ni.
Duk da dai ya san ba a daidai suke ba, amma duk abin da suka kawo zai
Yawwa, zai musu, ya girmama su. To wannan al'adan Bahaushen ya burge ni sosai.
Wannan al'ada ne na Malam Bahaushe. Gagga a nan jihar Bauchi tare da Fidi Bauchi da Khadija Bauchi. Tsaban san Bauchi ma sunayensu duk da Bauchi ya kare.
Ai, mu muna
Sosai, muna alfahari da Bauchi.
Na sani haka. Yawwa, ina so ne za mu tattauna akan halin da Fatima ta shiga a farkon rayuwanta lokacin da ta fara karɓar musulunci. Malama Fidi, menene aka yi wa Fatima a rayuwanta na baya wanda da kika gani kika ji ya ɓata miki rai?
Kamar lokacin da Fatima ta ji sha'awan za ta shiga musulunci, a lokacin kowa ya guje ta. Ta faɗo hannun wani musulmi tana tunanin zai taimake ta. Daga baya ya wargaza mata rayuwa. Ya yi amfani da ita, ya yi dai komai, shi ya fara wargaza mata rayuwa a fim ɗin. Wannan abin in na kalla sai na zubar mai da hawaye. Sakamakon ko a nan wani wanda yake gefe yake so ya shigo rayuwar musulmi sai ga kamar haka ne. Alhalin kuma duk musulmi mu ba haka addinin mu ya koya mana ba. Ko yau ka musulunta ta dawo dan uwanmu, tare muke da kai. Shi kuma ya yi ɗauko wani abin da ba haka ba ya aiwatar mata. Wannan abin yana matuƙar sosa min rai.
A Malama Khadija, wani abu ne aka yi wa Fatima wanda a cikin fim ɗin Jamilun Jidda lokacin farkon da ta karɓi musulunci, wanda in kika tuna kina jin abun baya miki daɗi?
Gaskiya abu ɗaya ne. Bayan da ta karɓi musulunci, shi wancan ya ci amananta. Sai aka zo aka ci kuɗin wani saboda yana da ɗan abin hannu. Gashi dattijo, gashi ɓukeke, gashi bai da kyan gani. Aka ɗauke ta aka bashi. Shi kuma bai duba ƙarancin shekarunta ba. Kuma sannan bai duba wace ce ita kafin ta zo wannan matakin, bai tausaya mata ko don ta ji sha'awar musulunci. Haka ya mene ake ce ya haura mata, ya walakanta ta, ya yayyaga ta, yawwa, ya ci zarafinta. So wannan abun gaskiya na ji haushin shi. Sannan ya kamata mutanen mu su dinga tunani. Ba daidai ba ne a ɗauki ƙaramar yarinya a ɗauka a ba wani saboda yana da dukiya. Ko saboda yana da wani abu da za a sa. Kwaɗayi ne wannan, ba wani abu ba. Kwaɗayi ne. Baka san wani hali za ta shiga ba, baka san wani irin rayuwa za ta je ta yi a can gidan ba, kai dai kawai saboda abin duniya. Wannan abin yana kassara mu sosai.
Sosai.
Ba daidai ba ne. Don Allah iyayenmu su gyara. Shine abin da bana so.
To alhamdulillah. Babu ni wanda za ta mun tambaya ne ko ni an ware ne?
Ni ina da tambaya.
To ina ji.
Yawwa. Don Allah me yasa maza idan suka ga mace tana son su kuma ba example kamar yadda kar fa ka ce na so kai da yawa.
Ina jin ki.
Mace za ta iya rasa rayuwarta a kanku. Me yasa ba za ku sadaukar da naku rayuwar ku rayu da ita a haka ba?
Yawwa.
To
An so mun.
Wannan kin sauka kan maudu'in da muke muna maudu'i ne akan maganar fim ɗin Jamilun Jidda.
Kai namiji ne, shi yasa ne maka tambaya.
Wannan baya cikin tsarin.
A ba gaskiya, ba gaskiya.
Kin gani ko?
Na karɓa.
Aiwa, kin
Ta karɓa 1-0, amma a gaba.
A ba zan ma yadda mu haɗa gaba. To alhamdulillah, a yan uwa da abokan arziki masu kallon mu, a daidai nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Tsarabar Fim.
The Sardauna TV.
Hausa